An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da sanar da turgudewar tattalin arziki a tare na da Bankin Duniya ya ce an riga an taka tarko na tattalin arzikin da ya ƙara tauye wasu talakawa a tare Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta bara tana gaya wa duniya cewa ai babban bankin duniya ya duba karkatattun alƙaluma ne. Amma dai lallai Tinubu ya tattaki talakawa ne zuwa tudun mun tsira. Yayin jam'iyyar haɗaka ta adawa ta ADC ke gaya wa duniya cewa dama ta san dai za a rina game da irin talaucin da ya tamke 'yan Najeriya. Musamman dai zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara tunkuɗa talakawa cikin talaucin da ya ta gayyara su.
A kashen kashe ne bayan taron majalisar ƙasa da shugaba Tinubu ya jagoranta, Alhamis ya yanke kunji-kunji na Najeriya. Da ma mafasa bikin lamarin da ya shafi siyasa da jam'iyyun adawan da ya ayyana sunan Farfesa Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa. Har ma yana daddale dalan dalilai da suka sanya ya zaɓo shi. Cakuwa tuni jam'iyyar ADC ta yi zambar ba tana tabbatar da cewa da sakal maganar talikin tattalin arzikin Najeriya. Domin kuwa gashi nan Bankin Duniya ya barbaje bayanin yadda shirye-shirye gwamnati shugaba Tinubu ta jefa talakawa a babu.
Ganin yar galagalar gamsar da wasu ƙasashen ƙetare ke yi wa Najeriya kan cewa kisan gila da ake samu da maganar matsalar tsaro, Kiristoci kawai ake ta hallakawa don ana son ƙara da Kiristocin Najeriya. Ya sa majalisar tarayyar Najeriya ta bara tana gaya wa ƙasar Amurka cewa ƙarya ce tsabar tsantsagwaron ta kashe 'yan Najeriya ake, babu addini ko ɓangaranci kawai kullum kwana. A saboda haka majalisar ta ce Amurka ma kawai za ta tafi don ba ta sabon karatu.
Zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya Alhamis nan ya da majalisar ta amince da karatu na biyu wa kudirin dokar da ke neman kirkiro jihar Badun, da gefe guda ma dai ta aminta da cewa za fa ta binciki maganan gyara da aka yi wa matatun man Fatakwal, Warri da Kaduna.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Aliyu Safan Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4,100 dindin. Da alamu dai akwai tikka da warwara akan irin alƙalman da gwamnatin tare Najeriya ke bazawa duniya da kuma irin abubuwan da ke bayyana na irin abubuwan da suka shafi 'yan Najeriya da kuma halin kuncin rayuwar da ake ciki. Domin kuwa bayan maganar tamkar talaucin da Bankin Duniya ya ce talakawan Najeriya sun ƙara fadawa, Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta fitar da wasu alƙalmar ce yanzu dai irin tsawon rayuwar 'yan Najeriya ta ƙara ƙanƙancewa. Duk da irin lissafin da aka yi a shekarar 2019 ne cewa mafi akasar 'yan Najeriya ba sa wuce shekaru 55 suke rasuwa. Yanzu sabbin alƙalma sun gano cewa maimakon rayuwar ta ƙara tsawo, ta ƙara gajarta ne saboda abubuwan da suka ɗibanci cututtuka da rashin guraren neman lafiya, wato asibitoci da cibiyoyin kula da lafiyoyin al'umma, da kuma rashin abincin da ke gina jiki da walwala da rayuwar al'umma a Najeriya. Da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Najeriya suna cikin kuncin rayuwa saboda haka adadin waɗanda ke mutuwa kafin shekara 50 zuwa 54 ya ƙara ƙaruwa ne maimakon samun sabon sauyin da ya kamata a samu kamar da aka gani a wasu ƙasashe. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto na sanar da duniya cewa maganar gina masallatai da islamiyoyi da yake a jihar fa ba zai bari ba, zai ci gaba da gina su domin tabbatar da an inganta ilimin addini a jihar ta Sakkwatawa. Gwamna Ahmad Ali da ke jirge jawabi a wajen kaddamar da ginin wani katafaren masallacin Juma'a da ajuzuwan Islamiyya a yankin Kirare da ke karamar hukumar Goronyo ya ce a gaya wa duniya maganar gina masallatan Juma'a da sauran masallatai da Islamiyoyi da gwamnatin jihar Sokoto ke yi wani abu ne da an fara ba dan a daina ba, yana mai tabbatar da duniya cewa inganta ilimin addini da guraren ibada fa wani abu ne da ya zama wajibi ga gwamnatin jihar Sokoto domin tabbatar.
Tabbatar da an tattagi al'umma zuwa tudun mun tsira. Yana mai cewa zuwan gwamnatin shi dai masallatai na Juma'a a bangarori daban-daban a jihar Sokotawa guda 65 aka ƙara ƙawata ko aka sake gina sababbi a ko ina a faɗin jihar baki ɗaya. Ga kuma gine-ginen islamiyoyi da sauran ayyukan da gwamna Ahmad Ali jihar Sokotawa ya ce duk aikin da muka gama za mu bar wa al'umma ne, domin kulawa da gurin ibada wani abu ne da ya shafi dukkanin al'umma, kuma dole ne a tashi tsaye domin tabbatar da an inganta abin da ya shafi addinin al'umma baki ɗaya. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar gayawa gwamnatin tare Najeriya ke cewa a gaskiya lokaci ya dai ta duba maganar Nnamdi Kanun da ke ƙoƙarin ganin ya kawo ƙasar Biafra nan da aka riga aka garkame shi tun shekaru 2021, da Atiku ya ce tunda dai kotuna da dama sun ba da hukuncin a sakin Nnamdi Kanu da bai kamata a ci gaba da kanan naɗe shi ba. Atiku Abubakar da ke jirge jawabi cikin wata sanarwa wani rana ta Alhamis ya ce ai dai akwai masu kumajin ganin an saki Nnamdi Kanu, kuma tunda kotu ta ba da hukunci to taka yancin bil adama ne a ce a ci gaba da riƙe shi. Shi ma dai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a tare Najeriya Peter Obi fitowa yana mai gaya wa 'yan Najeriya cewa idan ana so a yi maganin saka takaddun bogi a tsarin Najeriya, to dole ne a gaya wa hukumar zaɓen tarayya ta tabbatar da duk wani wanda ya kawo takarda ko zai taka takara ko za a bashi mukami, tun daga shugaban ƙasa zuwa ƙananan hukumomi, an duba takardun shi an tantance, domin irin wannan gwariya da ake samu na mutanen da ake baiwa ministoci, daga ƙarshe a gano takardun ƙarya suke aiki da su, yana ƙara zubar da mutunci Najeriya. Da Peter Obi ya fito a wannan rana ta Alhamis a dandalin shi na X wato Twitter, yana tabbatar da gwamnatin tarayyar Najeriya cewa tunda dai minista guda ta aji aiki, wato Kemi Adeosun a lokacin tsohon shugaban ƙasa Buhari, yanzu ga wani minista ya ƙara jefar da mukamin shi, to wajibi ne kawai gwamnatin tarayya ta fito da wani tsari a kuma zaɓen tarayyar Najeriya wajen tsaftace masu taka takara da masu neman mukamai domin tabbatar da an tantance su. Sai dai kuma koma mai shugaban kuma zaɓen zai yi, su wasu jigajigan jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya ga yawo duniya suke cewa dole ne kawai idan ana neman mafita a jam'iyyar ta PDP a tabbatar da goyon baya ga tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan domin jajibo shekara taka takarar shugaban kasa. Da haɗakar ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar PDP arewacin Najeriya ta ce tana so shugaban riko na jam'iyyar PDP Ambassador Iliya Umar Damagun ya ci gaba da damƙe shugabancin jam'iyyar ko da an je zaɓen ƙasa, amma dai kuma a tabbatar da Goodluck Ebele Jonathan damar taka takara a jam'iyyar dan nemo mafita a ƙasar baki ɗaya.
Dan Najeriya da yango ga ƙungiya tana ririta maganar tallan tsohon shugaban ƙasa Jonathan cewa taka takara fa ba fashi na neman shugabancin Najeriya a PDP. Tunda dai an riga an yi mai galala da kujerar nan cewa ta kudanci ce. Ya fito kawai a fafata da shi, kyakyacewa ya da dariya. Ya ce kuna da zo ku kwantaluwan ga tsoho. Ya hankure tun 2015 yana nan yana ci gaba da jan abin da ya tara. Yanzu kuna son ku zunguro shi ya fito 2027 ko ba komai kuma naɗe da yaji. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce ai inda kwaɗai kuma rabo ne. Wataƙila sai ka ga ya fito. Yan siyasa ba ma ku kaɗai ƙungiyar ba kun ja na a ƙarshen kashe watakila har lauyoyi suna da ta cewa suna da alfanun da za su ja a magana tafiyan nana. Domin ko bai ba da kaya ba ko da ya dasa a Najeriya da kaya hannunsu. Za su ambulo kayan nan za a gansu bana-bana. Amma ba Najeriya ce lissafin gada wabi sai dai watakila su sun gada bullewa. Amma ko ba menene dai lokaci zai nuna, in ji ɗan Najeriya. Tunda dai dama an baiwa ko ɗan Najeriya ya fito ya fafata abu ɗan neman shugabancin Najeriya na 2027. Faɗan da ba ruwanka na da daɗin kallo. Allah ya kai mu da rai da lafiya makamallan.
Da sai kuma game da maganar tsarin tsame masu damuwa ɓangaren fansho a jihar Kaduna, shugaban hukumar fansho na jihar Kaduna, Malam Ibrahim Balaraba ne fara baje bayanin tsarin ba da fansho a jihar Kaduna, da ya ce gwamnatin gwamna Malam Uba Sani tana da tsarin tabbatar da an taimaka wa al'umma, musamman dai waɗanda suke bin haƙoƙin da zaka an tantance mutanen da ake biyan su haƙoƙinsu a jihar Kaduna.
A tsarin fensho da ake yi na jiha akwai kashi biyu. Akwai tsohon tsarin pension da ake kira defined benefit scheme, su ne ma'aikatan da suka yi aiki har zuwa Disamba 2016. Sannan kuma da sabon tsari waɗanda su kuma duk wanda ya wuce 2016 ya ci gaba da aiki ko kuma ya fara aiki bayan 2016, to shi kuma yana sabon tsarin pension wanda ake kira contributory pensions. So tsari biyu kenan. Kuma abin da doka ta nuna shine cewa a tsohon tsarin fensho gwamnati ita take biyan duka haƙƙoƙin ma'aikaci da gratuity ɗin shi da fensho ɗin shi duk wata. Amma a sabon tsarin fensho ma'aikaci zai yi tanajin kuɗi Kashi 7% na albashin shi, ita ma ma'aikatarsa ta tanajin kashi 8% na the same albashin shi. Sai a haɗa kuɗin a dunkula a tura ma kamfanin da ya buɗe account ɗin shi na fensho a riƙa mashi tari. To wannan shine ake expecting in ya retire zai je ya samu kuɗin shi a gurin ya fara amsan fensho ɗin shi. To tsari biyun kenan. To under the old tsari har yanzu muna tantancewa san yawan mutane, amma as at May da na zo na ɗauki wannan aiki, muna da ma'aikatan state government, tunda akwai tsarin biyu ne, akwai ma'aikatan state, akwai kuma ma'aikatan local government, yawwa, ƙananan hukumomi. Su ma'aikatan state ina ganin muna da haƙoƙin waɗanda muka tantance kusan biliyan 4 suke bin gwamnati. Kuma daɗin wannan shi wannan aspect ɗin nasu shine tsohon tsari gwamnatin jiha ta biya duka haƙoƙi na ma'aikata by last year April da aka yi. So a sati wannan lokacin duk waɗanda yake ma'aikatan state government a tsohon tsari, state ta gama biyan haƙoƙinsu. So wannan 4 billion da muke magana da ya rage na ma'aikatan da suke sabon tsari ne, suke ritaya daga 2017 har yau. To a sat April muna da tantancewa mutane ana suna bin state about 4 billion naira. Amma a local government aspect su nasu abun ya ɗan fi turnikewa ko kuma tarnaƙi a ciki, domin haƙoƙinsu suna bin kusan biliyan 12 ne ma'aikata da suka yi ritaya. So su ma za ka raba biyu. A tsohon tsarin fensho ina ganin suna bin gwamnati kusan biliyan 7, but a sabon tsari su kuma wayanda suka bar aiki daga 2017 har zuwa yau su suna bin gwamnati kusan biliyan 4 da wani abu ne. Shine in ka haɗa zai kai wajen biliyan 12. But ita state biliyan 4 ake binta. To daga ciki ne yanzu ake samu ana jiha tana tanaji, su ma local government suna tanaji a samu a biya wa'annan haƙoƙin. A ƙarƙashin administration ɗin Senator Uba Sani a 2023 bayan da suka hau, akwai biya da aka yi a October, kuma an biya kaman 3.1 billion, biliyan 3 da miliyan 197. Shi ma nan gurin an raba shi kashi biyu da ma'aikatan jiha da ma'aikatan local government. Inda aka biya ma'aikatan jiha wajen biliyan 1 da dubu ɗari da miliyan 498, su kuma ma'aikatan local government aka biya su biliyan 1 da miliyan 698. Shi ne jimilla ya kama biliyan 3 da miliyan 197. An biya su wannan a Disamba 2023.
Babban sakataren zartarwa na hukumar fansho, wato shugaban hukumar fanshon jihar Kaduna, Malam Ibrahim Balarabe kenan, lokacin da ya fara tsatsefe tsantsar tsarin biyan fansho a jihar Kaduna, ya ce akwai bambance-bambancen da ya kamata a fahimta da kuma ƙoƙarin kwakule matsalolin da aka gada da gwamnatin gwamna Uba Sani take yi domin tabbatar da an biya dukkanin 'yan fansho haƙoƙinsu ba tare da matsala ba.
To sai dai daga zaman majalisar ƙasa a Alhamis ɗin nan shugaba Bola Ahmed Tinubu na da yanke shakku da ta baban 'yan Najeriya da madai kunji-kunjin 'yan siyasa da ke matsin lamba cewa ya dai kamata ya ayyana wane ne zai gaji Farfesa Mahmud Yakubu a matsayin shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa. A ƙarshen kashe dai shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan taron majalisar ƙasar ya ayyana wa taron cewa dai ya riga ya zaɓo Farfesa Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar. Har ma dai an hangi majalisar ƙasan tana tabbatar da cewa ita ma dai ta sa tabarrakinta ta kuma aminta da Farfesa Amupitan ɗin a matsayin sabon shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa. Farfesa Joash Ojo Amupitan Babala Nigeria dai ya fito ne daga yankin arewa ta tsakiya. Kuma tuni alkalin maki na cewa shine mutum na farko daga jihar Kogi da ya zamo shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Gwamna Ahmad Usman Ododo ne dai ya mika ƙudurin aminta da Amupitan ɗin a matsayin shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan. Asalin da dukkanin majalisar ta mara mishi baya. Shi ma dai shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ayyana wannan suna dai ya girke dalan dalilai da hujjoji da suka sanya ya zaɓo Farfesa Amupitan. Da cewa shi dai nagartacce ne mai gaskiya da amana. Kuma yana da tsantsagwaron tsabaragen bin aiki dakan-dakan a duk lokacin da ya ware yana guda da aiki wa al'ummar wannan ƙasa. Shugaban ƙasan dai ya ce yana da yaƙini Amupitan zai ja ragaman kawo sauye-sauye a hukumar shirya zaɓe mai zama kata ƙasan da al'umma za su shaida. Amupitan dai ya zamo lauya ne a 1988.
Bayan kammala jami'ar Filato, salin da farkon karatu ya fara da makarantar kimiyya da fasaha ta Kwara da ke Ilorin. A shekarar 2014 ne da ya zama babban lauyan Najeriya. Ya kuma yi rubuce-rubuce da daman gaskiya fan da ya shafi shari'a. Ya yi aiki a manyan hukumomin wannan ƙasa da suka shafi fannin shari'a. Yanzu dai dako za a yi majalisar dattijan Najeriya ta rattaba mai rawanin aminta kafin ya zamo shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa na 15 a Najeriya. Can kuwa a gefe guda, ita jam'iyyar ADC ce ta ɓala ta bakin shugabanta David Mark, tana tabbatar cewa dai da sakal maganar kai kawo da ake na cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tada komaɗan tattalin arzikin Najeriya. A cewar dai akwai matsala fa, domin dai dukkanin rahotanni suna tabbatar da cewa dai Bankin Duniya ya ayyana cewa tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu ba abin da ya illa jefa 'yan Najeriya cikin ƙarin waba'in talauci. A daka babu yadda za a yi kuka 'yan Najeriya cikin talauci a ci gaba da gaɗa da shelanta Najeriya cewa shi ne ta da komaɗan tattalin arzikin wannan ƙasa. Dama dai an hango tsohon gwamnan bankin Najeriya ko martaba sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi yana ayyana cewa fa abin jinjinawa ne yadda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta tada komaɗan tattalin arzikin da za ka fa ya ɗau hanya ɗoɗar na samun ci gaba mai ɗorewa.
Da karamar hukumar Soban shiya ta ɗayan jihar Kaduna kuwa, tawagar kwamitin samar da ayyukan yi na ɗan wakilan tarayyar Nijar da ke wakiltar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ce ta ziyarci kwalejin horar da 'yan sanda da ke jihar Kaduna domin shaida yaye sabbin 'yan sanda guda biyar da ɗan wakilan tarayyar Najeriya Soban ya taimaka wajen tallafa waɗannan matasa don ganin su samu aikin 'yan sanda. A lokacin ziyarar ne kuma aka ji wakilin ɗan wakilan tarayyar Najeriya, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, Alhaji Yakubu Hudun, da shine shugaban wannan kwamiti na samar da ayyukan yi da ɗan masar wakilan tarayyar Najeriya ya samar a ƙaramar hukumar Soba, na cewa.
To, abin da zan ce shine ina ma waɗanda Allah ya ba su sa'an shigowa wannan batch na ɗaukan 'yan sanda da aka yi, waɗanda suka fito daga ƙaramar hukumar Soba, murna da samun wannan dama da Allah ya ba su suka sami kammala wannan horo da hukumar 'yan sanda ta tattara su ta ba su a makarantar horar da 'yan sanda na ƙasa wanda take a Kaduna. Alhamdulillah, daga ƙaramar hukumar Soba mun sami 'yan sanda mutum biyar daidai, wanda a cikin wannan 'yan sanda da aka samu, mai girma ɗan majalisar tarayya Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ya ba da gudunmuwan shi akan kasancewansu su sami nasarar shiga wannan aiki, kuma gashi Allah ya taimaka har sun zo ga ƙarshen aikin. Shine muke taya su murna da kuma fatan Allah ya sa su ci nasarar gudanar da wannan aiki daga farawansu har zuwa ƙarshen. Can batch da suka gama, mun samu 'yan sanda waɗanda su ma daga ƙaramin hukumar Soba wanda ake cewa Soba Federal Constituency, mun samu mutum 13  'yan asalin ƙaramin hukumar Soba, wanda su ma mai girma ɗan majalisar tarayya Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ya ba da gudunmuwansa sosai 100% akan kasancewansu su samu wannan aiki. Sun gama wannan aiki, an tura su wuraren ayyukan sun, suna can suna gudanar da aiki gwargwadon iko, kuma suna ba da gudunmuwansu ga rayuwan abin nan, ga ci gaban security, tsaro da sauran duk abin da ya dace na tsare harkan ƙasa. Inda Injiniya Suleiman Yahaya Richifa yake da ƙoƙari akan harkar ɗaukan ma'aikata, ba ɓangaren 'yan sanda kawai ya tsaya ba. Ya ɗauki ɗawainiyan yara wanda suka kasance 'yan ƙaramar hukumar Soba mutum 12. Akwai batch da aka ɗauka na 87 recruitment, an samu sojoji mutum bakwai. A 88 recruitment an samu sojoji mutum biyu, wanda daga ƙarshe guda ɗaya bai samu halin kasan ƙarakawa ba saboda rashin lafiya. To sai kuma 89 recruitment, a yanzu waɗanda suke gurin samun horo daga hukumar soja ta ƙasa mutum huɗu ne. Guda biyu an bar su a Zaria, guda biyu kuma an tura su can ƙasan Yarbawa, su ma suna can suna samun horo insha Allah. Akwai hukuma wanda take ɗaukan jami'an tsaro na farin kaya wanda ake kiranta civil defense. Ita ma Injiniya Suleiman Yahaya Richifa bakin ƙoƙarinsa yana da mutum huɗu wanda Allah ya sa suna cikin wannan aiki, sun gama kamar shekara guda kenan da ta wuce. Sannan a cikin harka na abin da ya shafi ma'aikata na kashe gobara ta ƙasa, ita ce ake kira a fire service, nan ma muna da mutum ɗaya wanda Allah ya bashi nasarar samun wannan aiki, ya gama samun horo a Kaduna.
An tura shi gurin aiki. A kammale gaba ɗaya yanzu waɗanda suke masu uniform wanda injiniya ya yi ƙoƙarin samar musu da aiki, sojoji 12, 'yan sanda 18, da wa'yancan mutum huɗu, ga mutum ɗaya. Saboda haka mutum 35 daidai wanda injiniya ya samar musu da aiki masu uniform.
Shi ma dai ɗaya daga cikin iyayen yaran da suka samu wannan aiki na 'yan sandan da masu kilan tare Najeriya na Soba ya taimaka, Alhaji Sa'idu Umar Gama Gira, ya mika jawabin godiya game da ƙoƙarin ɗan masu kilan tare Najeriya Soban ya yana mai cewa suna godiya matuƙa.
Sunana Sa'idu Umar, mun zo passing out ne na yaron mu Zaki Dahir, kuma ina so in miƙa godiya na ga Injiniya Suleiman Racifa. Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, Allah saka mai da alheri. Ina kira ga iyayen yara da su yi ƙoƙari su riƙa barin su yaran su suna neman aiki irin na ɗan sanda ko soja. Eh, injiniya gaskiyar magana ya yi ƙoƙari sosai kuwa, don ya ɗibi 'yan sanda, ya ɗibi immigration, har custom ya ɗiba, soja duk ya ɗiba. Saboda haka muna godiya a gare shi.
Ɗaya daga cikin iyayen yaran da suka samu aikin 'yan sanda ƙarƙashin ƙoƙarin na masu kilan tare Najeriya Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ke yi kenan. Alhaji Sa'id Umar Gama Gira ke cewa suna godiya matuƙa wajen samarwa da yara matasa ƙaramar hukumar Soba ayyukan yi. Da wakilin al'ummar Soban a masu kilan tare Najeriya, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ke yi wa al'ummar shi. Shi kuwa shugaban ƙungiyar masu yaɗa manufofin gwamnatin gwamna Malam Uba Sani a jihar Kaduna, Alhaji Ibrahim Bayero, baje bayanin bayyana wa duniya ya bayyana na yi a wannan rana irin tsarin tsame al'umma daga damuwa da gwamnatin Malam Uba Sani take a jihar Kaduna. Yana mai cewa sabon tsarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin Malam Uba Sani da gwamnatin tarayya na samar da wasu cibiyoyi guda hurhudu a kowace shiya, wato guda 12 a jihar Kaduna, da samar da motoci ambulance ambulance na kulawa da lafiyar al'umma domin taimaka waɗanda suke yankunan da ke neman tallafi a jiya ɗauko su da motoci. Wani tsari ne na gwamnatin gwamna Malam Uba Sani da Ibrahim Bayero ya ce dole ne a yi wa Allah godiya domin an samu gwamna mai jin kan al'umma a jihar Kaduna.
Na zo ne in sanar da al'umma cewa mai girma gwamna wannan hoɓɓasa da ya yi na ƙaddamar da wurin ko ta kwana ɗin nan na ɗibo marasa lafiya inda ake yin haɗari a kan titi, sai mutane a tagayyara, motan da za ta ɗauko su ma a rasa wa zai ɗauko su ya kawo su asibiti. To mai girma gwamna ya haɗa hannu da gwamnatin tarayya cikin harajin da ke tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, za a ɗebi wani kaso a zuba a kan wannan harkan marasa lafiyan nan waɗanda suke samun ibtila'i ko na mota ko na ruwa ko na gobara ko na menene dai da ya zamanto ibtila'i ne ya afka ma mutum ko gida ko wasu mutane haka. Sannan kuma da mata masu juna biyu, watakila naƙuda ta fara cikin tsakar dare ka rasa yadda za ka yi. Sannan kuma da yara ƙanana jarirai daga shekara 1 zuwa shekara 5, duka wa'annan su ne aka yi wannan center da aka buɗe, wanda mai girma gwamna ya buɗe satin da ya gabata. Domin me? Domin a samu dai mutane su daina tagayyara domin rashin asibiti kusa da su. Na farko, mai girma gwamna ya sayi ambulance ambulance, an kafa cibiyoyi guda huɗu a kowace senatorial district, wato kowace gunduma ta senator, wato shiya ta ɗaya da shiya ta biyu nan tsakiya kenan, da shiya ta kudanci, shiya ta uku kenan. To kowanne an ware centers guda huɗu. Wannan centers guda huɗu an ajiye ambulance wanda da mutum an sanar cewa kowanne ne ya samu kanshi a irin wannan buƙata, to ya danna 112 a wayan shi ya kira. Wannan zai haɗa su da asibitin da zai faɗi inda yake, sai a su duba wani asibiti ne tafi kusa da inda suke, sai a tura ambulance da gudu ta je ta ɗauko su ta kawo asibitin su, a yi treatment ɗin mutum, a yi mashi magani, a yi mai komai da komai. In ya warke aka sallame shi, to sai a tura ma gwamnatin tarayya cikin wannan harajin na haɗaka, sai a biya gwamnatin jihar Kaduna wannan kuɗaɗe.
Shin wannan hasashe ake yi na waɗannan kayan aiki, ambulance da sauransu, ko a'a sun sauka a ƙasa?
Already suna ƙasa, an sai ambulance suna nan, kowane center an sai ambulance guda biyu. To kuma centers ɗin nan guda 12 ne.
To wasu za su ce kila aiki ne na gwamnatin tarayya ba na jiha ba.
Ai shine ni gaya maka, haɗaka ne ai. Gwamnatin jiha ita ta yi asibitocin nan, gwamnatin jiha ita take da likitocin nan, gwamnatin jiha ita ta sai magungunan nan, gwamnatin jiha ita ne take da ambulance ɗin nan da ake da su.
Ita ne take da wa'annan abubuwan dukansu. So in an gama wannan ayyukan ne, kuɗin da za a ware a biya ɗin ma wanda gwamnatin jiha za ta biya kafin kuɗinta ne ma wanda suke a haɗaka na haraji na gwamnatin tarayya, sai gwamnatin tarayya sai ta sako wannan kuɗin.
Shugaban ƙungiyar masu yaɗa manufofin gwamnatin Malam Uba Sani a jihar Kaduna, Malam Ibrahim Bayero kenan, lokacin da yake baje bayani game da shirin tallafi na ɓangaren lafiyar da gwamna Malam Uba Sani ya kaddama a jihar Kaduna. Yana mai cewa wannan dai shiri ne da ya taimaka wajen tallafa wa talakawan jihar Kaduna da ke yankunan karkara. Da Malam Ibrahim Bayero ya ce wannan kuma ya cancanci yabo.
To sai dai daga zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya, majalisar wakilai ce dai ta tana ayyana cewa magana da aka jefa mamakon marga-margan man da kwan kuɗaɗe domin gyara matatun man Fatakwal da na Kaduna da Warfa, waɗannan sanar suke kuɗaɗe ba za ta basu su tafi a sakaka ba. Majalisa ta ce za ta tabbatar da cewa ta bincika yadda aka yi wurin wannan gyara. Su aka baiwa gyaran, ya aka yi wurin bin ka'idojin ba da gyaran. Haka zalika zuwa ne ne suka ja kuɗaɗen nan, kuma ya gyaran an yi shi ko kuwa ba a yi shi ba. An dai kashe dala miliyan 18,000 wurin gyatta matatun man. Da majalisa ta ce da yanzu ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin ɗan majalisar wakilai sai shi Olawo Shinwinkan, wanda zai bincika wannan batu da sauran 'yan majalisa da aka jefa a cikin wannan kwamiti domin tabbatar da ganin cewa ƙarshen kashe dai sun fito da alƙalin man jadawalin yadda ta kaya wurin gyaran matatun man domin 'yan ƙasa su ji yadda aka yi. Tuni ma dai a gefe guda majalisar wakilai tarayyar Najeriya ta yi karatu na biyu wa ƙudurin dokar nan da ke neman ƙirƙiran jihar Badun. Bayan shan karatu na farko da wannan ƙudiri ya yi a haraban zauren majalisar wakilai tarayyar Najeriya, ɗan majalisa Abbas Adigun da ya gabatar da ƙoƙon bara na ƙudurin neman ƙirƙirar jihar Badun ɗin, da a cewa shi ta yi yana neman a kuga wannan cikin kwaskwariman kundin tsarin mulkin ƙasa, da mu kuwa Badun ɗin ta cika dukkanin sharuɗa na a ba ta dama ta zamo jiha a wannan ƙasa. Ya ce idan aka duba yawan al'umma ta cika sharuɗa, haka zalika tattalin arziki ta cika sharuɗa, tana kuma da faɗin ƙasa, sannan tana da dukkanin mai yiwuwa. Sannan ƙaramar hukuma guda ɗaya a Batun ta yi ƙananan hukumomi uku a jihar Bayelsa. A daka babu dalili da za a hana ta zama jiha, domin dai duk sharuɗa da ake muradi fa ta cika su, kuma ta cancanci a ba ta jiha ta ƙashin kanta.
Daga dagar dargar dakumar 'yan majalisar Amurka kuwa, masarjan tare Najeriya ce ta tattara ƙarfi guri guda a wannan rana. Tana mai gaya wa Amurkan cewa akwai kuskure da kwamacala game da alƙalman da aka ji majalisar ƙasar Amurka na yaɗawa cewa wai ana ta kashe Kiristoci da nufin ƙarar da su a Najeriya. A maganar matsalar tsaro da hararen da ake samu, musamman dai a wasu yankunan wannan ƙasa. Da akan yi 'yan masarjan tare Najeriya baki ya zo ɗaya, Kiristocinsu da musulmansu, 'yan kudu da arewaci, cewa a gaskiya abin da ke faruwa a Najeriya ya saba abin da ake ta yadawa a ƙasar Amurka, domin babu maganar Kirista ko Musulmi, ɗan arewa ko ɗan kudanci ko kuma wata kabila a maganar kisar gillan da ake wa 'yan Najeriya. Da aka hangi ɗan majalisar dattijan tare Najeriya, Sanata Ali Ndume, da ya kawo wani kuduri tare da wasu 'yan Masar da suka goya mai baya guda 20, na tattake guri a zaman zauren Masar dattijan tare Najeriya, da suka ce wajibi dai a tabbatar da Amurka da duk wani mai yamaɗi ɗin yaɗa wa duniya cewa ana kashe Kiristoci, cewa Najeriya fa waɗanda ke hararen nan na hallaka kowa. Da Akpabio ya ce a gaya wa Amurka akwai ganganci matuƙa da ƙoƙarin kunna wuta a Najeriya a ce za a jingina wannan maganar kisan gilla a ɓangare guda wai na Kiristocin, da ya ce dole ne dai a tada wakilai daga masarjan tare Najeriya su tafi Amurka su gana da majalisar ƙasar domin tabbatar da an tantance wannan yawo da yamu domin kowa ake kashewa a wannan ƙasa. Shigen irin wannan ɗaga kara da aka ga Babban Bankin Duniya na yi game da Najeriya, ya ce an samu talakawan da aka tagayyara waɗanda talauci ya tamke su akalla yanzu sun koma mutum miliyan 139, saɓanin mutum miliyan 81 da aka samu a baya. Da cewar Bankin Duniya, irin baka-bakar banka matalakawa a talauci da aka samu a gwamnatin Tinubu ya ƙara tunkuɗa talakawa akalla sama da mutum miliyan 30 cikin talaucin. Da wannan kuma ya jawo hankalin jam'iyyar ADC da ta ce a gaskiya ita ma tana goyon bayan wannan rahoto na Babban Bankin Duniya, domin dama talakawa sun ƙara talaucewa ne kawai zuwan Tinubu. Mai magana da yawan jam'iyyar adawa ta ADC a tare Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, ya ce dole ne dai a fito a gaya wa Najeriya gaskiya cewa alƙaliman gaibu dama ake ta tura wa Tinubu yana tunkuɗa wa 'yan ƙasa na cewa wai talauci ya ƙara ƙarawa gaba ne saboda 'yan Najeriya na samun sassauci da sa'ida. Da Malam Bolaji Abdullahi ya ce ba sai an gaya maka ba, kawai labarin da gwamnati take na ƙara samun kuɗin shiga daban, amma dai ana ƙara tunkuɗa talakawa cikin talauci ne. Da a cewar Malam Bolaji Abdullahi, jam'iyyar ADC dama ta riga ta lura Cewa adadin talakawa tarayyar Najeriya na ƙara ƙaruwa ne. Sai ko gashi Bankin Duniya ya tabbatar da duniya cewa a maimakon mutum miliyan 81 da aka samu a shekarar 2019, yanzu bayan shekaru 6 talakawa sun ƙara ƙaruwa ne, sun zama mutum miliyan 139 'yan Najeriya da suka fada talaucin. Da Malam Bolaji Abdullahi ce wannan kuma yana cewa kashi 61 na 'yan Najeriya talakawa ne da suka tagayyara matuƙa, suna cikin halin kuncin rayuwa, kuma mafi akasari an ƙara samun ƙabirin wannan talauci ne a gwamnatin Tinubu. Sai dai tuni kuma akan yi fada shugaban ƙasa na tabbatar da 'yan Najeriya cewa wannan rahoto na Bankin Duniyan fa karkatattun alƙaluma aka gina a kai, amma dai Najeriya sun samu sauyin da suka daɗe suna nema. Da cewar fada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yanzu 'yan Najeriya da dama sun samu sassauci da sauƙin rayuwa biyo bayan tsare-tsaren da gwamnatin Tinubu ta tattago domin tallafawa talakawa. Mai taimaka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a harkokin kafa labaru da sadarwa da al'umma, Sunday Dare, shi ya diro da wannan sanarwa wani rana ta Alhamis. Yana mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa ai alƙalman da Babban Bankin Duniya ya yi amfani da su tsaffin alƙalma da ke na cewa idan dai ba za a sa mutum a talauci ba sai idan yana samun ₦100,000 a wata ɗaya. Da ya ce kuma albashi mafi karanci a Najeriya ₦70,000 ne. Saboda haka alƙalman Bankin Duniyan ya kuskure, zai bar wasu mutanen da ba talakawa ne ba ya jefa su a talauci. Alhalin gwamnatin Tinubu ta riga ta tsame talakawa da dama daga talaucin da suke fama a baya. Yana mai cewa gwamnatin Tinubu ta tattago tsare-tsare na tsame talakawa daga talauci. Saboda haka alƙalman Bankin Duniyan akwai kuskure, sai dai a sake sabon gyara. To sai dai mu da yake babu wani gyara da zamu yi a alƙalman da muke da su na irin bayanan da muke baje muku, bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa 'yan Najeriya cewa masu karin magana dai na cewa cin dare ɗaya kumburin ciki, duk abin da za a baka a ranar zaɓe ba zai kashe maka kishin ruwa ba, in kunne ya ji jiki ya tsira. Sakon Abdul unguwar Karfe, Zaria City. Sakon na gaba ko ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamnatin tarayya wai bata san amfanin gona ya sauka ba ne. Sakon Ɗahir S Fulani Marabar ya Kawada. Sakon na gaba ko ya ce Allah sarki talakawa, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Sako daga Bature ka fi son kuɗi da budurwa ɗan Daura. Ɗan Tani Gwada kuwa ya ce an ce ka ce faɗa gwamna Uba Sani 'yan Kasteliya dai suna takura al'umma, ya kamata ya duba halin da suke ci. Mai wannan sako ko ya ce shugaba Tinubu, tunda kayi odar abinci, saura odar taki da sauran kayan masarufi. Sako daga Alhaji Mun Kaila gidan Fulani, sauran wali karamar hukumar Kudan. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 597 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa a zurwa jabolan dina bayan RPC ya yi shelawa wa hauro biyawa wai an yi fit da sabbeluwa a matsin haurora hauro biya hauro biyawa kowa na da na kasha rabasha da haurora hauro biyawa jingim dumum ba kwarfi wannan kaɗa boɗayi ne gaba hauro biye dan azharan hauro biyawa da cikin time da rashin tike basan hauroran tsirarraki an yi na duke an dukufe a dukui ba na da kwaro bare da na kasha da haurora hauro biyawa musamman na tarewayin hauro biya da suke karfan fawai da bardazana da na dukwaro ranga utankala an kara zurwa da bolan dina bayan RPC akwai limbaluwa tarewayin hauro biya hauro biyawa na a yi dubin na duken da ya da kwaro wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.